Barcelona ta raba gari da babban mai horarwarta da ya lashe mata La Liga wato Xavi, tare da maye gurbinsa da tsohon mai horar da Jamus da ƙungiyar Bayern Munich wato Hansi Flick. Xavi mai shekaru 44 a duniya ya jagoranci ƙungiyar ta Blaugrana zuwa ga lashe La Ligar kakar wasa ta shekarar 2022 da 2023 tare da lashe kofin Super Cup. Xavi ya sanar da magoya baya niyyar ajiye aikinsa a watan Janairu bayan rashin nasara da Barcelona ta yi ta hannun Villarreal da ci 3-5. To amma bayan sanarwa ne Barcelona ta dawo da wani karsashi da ya canza salon ƙungiyar wajen yin nasara tun bayan sanarwar ta Xavi. Wannan ce ta sa tsohon ɗan tsakiyan kuma kyaftin ɗin na Blaugrana ya canja maganarsa bayan ganawa ta gemu da gemu da shugaban Barca Joan Laporta da kuma daraktan wasanni Deco. Bugu da ƙari, bayan satuttuka da faɗin zai zauna a Barca, Xavi ya daɗa samun kansa a cikin yanayin rashin tabbas a ƙungiyar yayin da Laporta yake jagoranta, akan yanayin taɓarɓarewar tattalin arzikin Barca da kuma rashin tabbas na ɗaga kofin La Liga da Barcelona ka iya samun kanta a shekarar wasanni ta 2024 da 2025 mai zuwa. Duk da Xavi ya ce yana ci gaba da shirin fara kakar wasa mai zuwa, an samu hasashen canja masu horarwa kala-kala, ciki kuwa har da Xabi Alonso, Mikel Arteta, Thomas Tuchel da Robert De Zerbi, wanda a yanzu tuni an rufe babinsu. Kai ruwa ranar da ake ta yi ta zo ƙarshe ne bayan da Barcelona ta tabbatar da rabuwa da Xavi bayan tattaunawa da shugaba Laporta. Hatta na shahararren ɗan jaridan nan mai kula da hada-hadar 'yan wasa, Fabrizio Romano, ya tabbatar da korar Xavi bayan wani sato kasa-kasi da aka yi. Kafin daga bisani Barcelona ita ma ta tabbatar da lamarin da kanta a ranar Juma'ar da ta wuce. To sai mai ya rage? Xavi zai jagoranci Barca a wasan da za ta fafata da Sevilla a Ramon Sanchez Pizjuan a ranar Lahadi a wasan ƙarshe na La Ligar bana, wato sati na 38 na kakar wasa ta 2023 da 2024, wanda tuni ta tabbata Barca za ta ƙare a mataki na biyu a teburin La Ligar. Ga saƙon da Barca ta saki na korar Xavi. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya sanar da cewa a yammacin nan Xavi Hernandez ba zai ci gaba da aiki ba a matsayin mai horar da babban ƙungiyar Barcelona a sabuwar shekarar wasanni ta 2024 da 2025, in ji bayanin. Bayanin ya ci gaba da cewa tattaunawar ta gudana ne a filin atisaye na Ciutat Esportiva Joan Gamper tare da mataimakin Laporta Rafa Yuste, daraktan wasanni Anderson Luis de Souza, Deco da Xavi da mataimakin shi Oscar Hernandez da Sergio Alegre duk a wajen suka halarta. Bayani ya karkare da cewa FC Barcelona za ta yi amfani da wannan damar wajen gode wa Xavi a bisa ayyukan da ya yi a matsayinsa na mai horarwa, wanda ya ƙara hidimar shi a kan ɗimbin hidimar da ya yi mana a matsayin ɗan wasa kuma kyaftin na ƙungiyarmu. Muna masa fatan alkhairi mafi kyau. 'Yan kwanakin nan masu zuwa Barca za ta sanar da sabon tsarin masu horar da ƙungiyar, in ji Barca. Wannan shi ne takamaimai saƙon da ta saki na korar Xavi. Sai dai duk da wannan kora da aka yi wa Xavi, Mundo Deportivo ta rawaito Xavi na ta farin ciki a wajen horonsa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ko menene a ransa? Ku bayyana mana ra'ayi masu sauraro. Xavi da ya tafi, Hansi Flick kuma shine sabon mai horon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Na gode 'yan amana. Mu huta.